Ka san akwai wani hadisi da ba shi da inganci da aka ce wai wani mutum ya zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam yana fama da talauci, sai ce je ka kai aure. Sai talaucin ya ƙaru, sai ce ƙara aure. Sai talaucin ya ƙaru, ya ce ƙara aure. Sai talaucin ya ƙaru, ya ce ƙara aure. Wai daga nan sai talaucin ya tafi. Da wannan gaskiya hadisin malamai sun ce ba shi da inganci, jingina shi ga Annabi ma kuskure ne. Wannan ya ce, salamu malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Don Allah malam, ya halatta mutum ya ƙara aure alhalin iyalinsa ba su wadata ba? Wannan auren ganganci ne. Iyalanka na farko, kana da mata, kana da yaya, su ma da kyar ake samun abin da za a ci, da kyar ake samun abin da za a sha, da kyar ake samun abin da za a yi sutura, da kyar ake iya kai su asibiti, da kyar ake iya biya musu kuɗin makaranta. Wani tamfin ma ana bin ka bashi. Wataƙila haya kake yi ko gidanka ne amma ka kasa gyara shi, ba wuta, ba ruwa a gidan, ba kuɗin makaranta, ba maganin asibiti. Kuma daga samun wani ɗan canji a hannunka, maimakon ka zo ka kyautata iyalanka, sai kuma ka ce wa za ka je ka ƙaro aure. To gaskiya wannan auren na ganganci ne. Ba a ce kai auren farko ba ma sai kana da sana'a da aikin yi za ka iya riƙe matar, balle kuma ka zo ka ƙara. Ka san akwai wani hadisi da ba shi da inganci da aka ce wai wani mutum ya zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam yana fama da talauci, sai ce je ka kai aure. Sai talaucin ya ƙaru, sai ce ƙara aure. Sai talaucin ya ƙaru, ya ce ƙara aure. Sai talaucin ya ƙaru, ya ce ƙara aure. Wai daga nan sai talaucin ya tafi. Da wannan gaskiya hadisin malamai sun ce ba shi da inganci, jingina shi ga Annabi ma kuskure ne. Domin ai hadisi ingantacce caye manista qa'a minkum alba'ata. Ma huwa alba'atu? Al-qudratu ala al-infaq wal qudratu ala al-jima'. Abinda ake kira ba'atu shine zaka iya ɗaukar nauyin matar kuma kana da lafiyar da zaka iya gamsar da ita ta harkar aure. Shine ba'atu. Kana da lafiyar jiki da zaka iya gamsar da matarka, kana da lafiyar ajihu da zaka iya wadatar da ita da abinci. Sannan ba ka ce kai na farkon kuma sai da kai wannan din ka kasa ci da ita, kuma kawai da ka samu canji sai ka ƙara aure. Haka aka ce wani sai na zaune a gidansa da matarsa a ciki, ya siyar da gidan, ya kama haya, ya biya haya rabin kuɗi, rabin rabin kuma ya ƙaro aure. Ita ma kama mata haya. Rigima kuma an magana ya ce Allah. Da ka zo ka tarar da 'ya'yansa akan titi, ba sa zuwa makaranta, ba sa karatu, ba su da ilimi, ba su da sana'a, sun zama 'yan kwacen waya, sai ya ce maka to abin daga Allah ne, Allah ne ya maka wannan kara maka. Allahu la ya'muru bil fahsha, ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Saboda haka ni bana ba da shawara a dinga yin auren ganganci, a dinga yin aure musamman ƙari kuma ai sai da wadata, sai da dama, sai da iko, kuma sai ka samu wani ƙari. In ba haka ba matar farkon za ta ga mugunta kai mata. Shi yasa wani matar tana tausaya masa, duk ɗan abin da ya kawo kuma kankanta sai ta karɓa ta cika, da yake tana yin aiki, ɗan abin da ya samo ta cika, ɗan kawai ta ji zai aure. Ita ce, wallahi sai ka bani haƙƙi na cikakke, duk tausayin da nake ji naka ya ƙare. Dama ganin nake baka da shi, tunda har ka samu kuɗin da za ka yi wata, ashe mugunta kake min da baka bani cikakken haƙƙina ne da ƴaƴana. Da haka yanzu abin da nace na yafe maka dama Allah ya isa sai ka fito min da haƙƙina. Kuma daga yau ba zan ƙara siyan ruwa ko wuta ko cikin kuɗin makaranta ba, duk kai za ka yi. Na mace tana tausaya maka, gani take kamar tunda ita kaɗai ce, kana maleji tana maleji, kuma sai ta ji kana neman aure. Ta san yanzu kenan wani ɗan canji ka samu kake so ka kashe a can. Ita ma da an kwana biyu an shigo da ita da ɗan abin da aka samu, da ta haihu biyu, sai iyayen su ta ki haƙuri. So dan ta dawo gida matsalar yara, in ta zauna ba za ka iya ɗaukar nauyin ta ba. Sai mutum ka ga ya kama mata huɗu haya, huɗu, ko ba da cikakken sana'a da yake samun 100,000 a wata, balle ya raba musu 25 biyar. Ƙarshe matan nan fa ƙarshe suke riƙe kansu.
Wasu ga suna wanke-wanke, wasu na daka, wasu suna shara, wasu sun zama suna wasu gidajen fa da 'ya'yansu da komai, amma sun tafi wani gida su je su shara, su wanke-wanke, a ba su abinci, saboda mijin ya gudu ya bata da yaya. Wannan shine musulunci? Ni dai gaskiya wannan ba musulunci ba ne. Musulunci yana da tsari,